DW ra'ayin malamai.
Masu mu, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa tare da ku a wani sabon shiri na ra'ayin malamai. A yau da shirin ra'ayin malamai ya yada zango ne a Yawunde, babban birnin Jamhuriyar Kamaru, inda nan da 'yan kwanaki za gudanar da zaɓen shugaban ƙasa tsakanin 'yan takara 12, ciki kuwa har da shugaba mai ci a yanzu, Paul Biya, wanda ya shekaru 42 akan karagar mulki kuma yake neman wa'adi na takwas, da kuma Issa Tchiroma Bakary na jam'iyyar FNNC, musamman ma dai Bello Buba Mai Gari na jam'iyyar UNDP. To don bambance ɗan dima da kabewa, na gayyato Profesa Uba Ali Muhammad, malamin falsafa ne kuma mai nazarin al'amuran siyasa a ƙasar Kamaru. Sannan muna tare da Muhammad Sadisu, wanda tsohon ɗan siyasa ne. Muna kuma tare da Abubakar Garba, mamba ne a majalisar koli ta jam'iyyar RDPC da ke mulki a Kamaru. Sannan muna tare da Dr. Husaina Fati Umaru, matashiya ce kuma ma'aikaciyar gwamnati ce. To zan fara da kai ne, Profesa Uba Ali. A wani yanayi ake ciki a siyasar Kamaru a daidai lokacin da aka shafe kusan kwanaki 7 kenan ana yaƙin neman zaɓe? Wai a iya cewa wannan yanayi na siyasa ya fi na shekarun baya?
E, za mu iya cewa wannan yanayi ya fi na shekarun baya, ko kuma tun shekaran 1992 ba taɓa ganin yanayin siyasa da ya ƙauri da ake ja da 'yan takara suke tara jama'a kaman bana ba. Abin da ya saka haka kuma shine an nuna cewa shekaru 43 da jam'iyya mai ci da shugaba Paul Biya yake ci, kaman a alamu mutane sun gaji, suna son a kawo sauyi kaman da aka yi a shekarar 1992 da Union pour le Changement, duk akan ana son a sanja wannan gwamnati ne.
To amma kana gani cewa mutane sun yi rajistar kaɗa ƙuri'a, kasancewa a shekarun baya ana gani cewa duk masu kaɗa ƙuri'a ɗin ba su fi miliyan 7 zuwa 8 ba?
E, bana mutane miliyan 8 ne. Wannan yana cikin irin ƙalubale ko kuma mu ce kurakuren da ake ta ƙorafi a kansu a Kamaru, domin na farko shekarun jefa ƙuri'u a Kamaru maimakon 18, 20 ne. Kuma ana kimanta al'umman ƙasan Kamaru kamar mutane an kusa dai miliyan 30. Sannan a ce an fitar da 'yan jefa ƙuri'u miliyan 8 kacal, wannan matsala ne. Amma da hakan duka ba kuma matsala haka ba ne, tunda an rinka zaɓe a hakan ɗin.
To Abubakar Garba, memba a majalisar koli ta jam'iyyar RDPC ko CPDM da ke mulki a Kamaru, wai me yasa kuka sake tsayar da ɗan takararku, kasancewa kama daga lokacin da aka ajiye takardun takara har zuwa lokacin da aka yi nisa da yaƙin neman zaɓe shi ba ga Paul Biya ba, wai menene dalilinsa na sake tsayawa takara?
To abin da za mu iya faɗa a nan, da tsohon tukunya ake daɗin miya. Yau Paul Biya yana da shekaru, amma hankalin shi bai ɓata ba. Ya san abin da yake yi, ya san aikin da yake yi. In kun gan da ƙasan Kamaru take tafiya a yau, ba ƙasan da bata da matsala. Mu ɗauki kaman Amerika ko can Jamus, duk akwai matsala. Amma matsalolinmu a nan ƙasanmu, mutanen da Paul Biya ya ba ma yarda, wayansu ba su yi aikin da ya dace ba. Amma in Allah ya kai mu muka sake ɗaukan wannan zaɓe, lashe wannan zaɓen da yake sowa, kamar da ce maka Malam Awal, zaɓen nan za mu lashe ta don mun saka komai yana tafiya. Mun san su jam'iyyu da yawa suna buge-buge, raye-raye, mu muna aiki. Ba raye-raye ba buge-buge, aiki muke yi. Nan da kwanaki kaɗan mai ƙasa shugaba Paul Biya je arewacin Kamaru, je Marwa. Kun san tun da ya soma kamfen a Marwa yake soma ko yaushe. Bana ma za mu sake maddada. Kuma Secretary General na Committee Central na C Party mu je Ngaoundéré, Garwa. A yau da nake muku magana an ce ba tafiya Bamenda, ya tafi Bamenda a yau haka, je sauka Bamenda, je meeting a can. Mu a gurinmu ba wani matsala, komai na tafiya inda ake so.
Sai dai sauran jam'iyyu ɗin suna gani cewa kamar dai kun yi babakere ne akan dukiyar ƙasa, kuma da wannan kuke dogaro wajen yin yaƙin neman zaɓe don ku gani cewa gwanin ku shi Paul Biya ya zarce da mulki.
To dama dan adawa bai fice haka ba.
Mutanen da suke jam'iyyar mu masu kuɗi ne, suna aiki, masu aiki ne. Kwanan nan na gaya muka ni ɗan Adamawa ne a Kamaru. A Adamawa mun haɗa, mu ya mu mun haɗa miliyon 100 da abu, ba kuɗin ƙasa ba, kuɗinmu na kanmu muka haɗa. Kowane jihar Kamaru manya sun haɗu, yara, samari da mata sun haɗu, sun haɗa mai 20, mai 40, kowa na aka nashi gogaro an haɗa. Ba mu aiki da kuɗin jam'iyya. Mun gani kwanaki wani jam'iyya, ba zan kira sunansu ba, sun je kamfen a Ngaoundéré. Motocin da suka fita da shi ko motocin aikin gwamnati ne, shi ba magana ba ne. Mu ba mu fita da motocin gwamnati, da motocinmu da kuɗinmu muke fita.
To me za ku iya gaya wa 'yan Kamaru sabo, me kuka yi kuma a baya da a wannan karan ɗin har za su iya baku dama a matsayin shi gwanin naku shi Paul Biya, kuma gashi yana da shekarun su 90 kusan da biyu ne ko da uku a duniya? Anya kuwa ba irin zargin nan da ake muku ba ne cewa shi ya riƙe kai ne, waɗansu ne ke tatsar nonon?
Alhaji Jawal, lokacin da tsohon shugaban ƙasa ya bar sarauta, shugaba Paul Biya ya ɗauka a Yawunde dai, duk wanda ya shina ya san university ɗaya ne yake Yawunde. A yau nawa ne a Yawunde? Kowane jihar Kamaru na da university, kowane jihar Kamaru na da babban asibiti, abin da babu da. Ni a ƙauyen da muka tashi da sukulu ɗaya ne, yau muna da kusan 29 a fili ɗaya. Abinda za a ce ma shugaba mai ƙasa Paul Biya ya yi ƙoƙari, sai mu gode mishi dai, ba dai mu ce ba yi ba. Hanya, asibiti, wuta, ruwa, duk yau alhamdulillah. Kamar da na ce maka a baya, ba ƙasan da bata da matsala. A ce komai na tafiya daidai daidai kam sai Allah.
To amma tattalin arzikin Kamaru fa ai yana ja baya idan aka ce za a kwatanta da shekarun baya.
Ba na Kamaru kawai ba, ko ina akwai matsala a ƙasa a duniya. Matsalan duniya ne kawo na Kamaru ma. Kuma a Kamaru ba matsala ma. Waɗansu ƙasa ko cin da mutum zai samu ya ci da safe da azahar da yamman nan babu. Amma a nan za ka ci, za mu yi sallah na musulmai, kiristoci za su je za su ce mission su. Kowa na harkan shi, ba faɗa, ba zagi, komai na tafiya. Kuma masu 'yan jarida, in kuka hau radio ba abin da ba ku faɗa, ba taɓa kama kowa ba. An yi sa yau wani ƙasa? Kowa na da damar yin maganan da yake so. Haka ne zaman lafiyan ƙasar nan. Wannan kuwa sai shugaba mai ƙasa Paul Biya ne iya irin shi.
To Muhammad Sadisu, wai shin jam'iyyun adawa duk da cewa dai suna da yawa yanzu a ƙasar Kamaru, shin suna da ƙarfi ne da za su iya kayar da shugaba mai ci a yanzu Paul Biya?
Wato abin da zan sanar da kai, tun a 92, farkon zuwan demokrasiya a Kamaru, 'yan hamayya suka rasa matafiya. Domin a wannan lokacin an yi zaɓe, misali jam'iyyu sun samu majority a cikin majalisa, kamar UNDP, kamar UPC, kamar NDR, da za su iya kafa gwamnati su rusa mulkin shugaban ƙasa Paul Biya. Ba su samu wannan dama ba. Kowa yana nuna cewa shi shi kanshi, shi shi kanshi, kuma ga yadda abin ya zo ya zama. To mu je shi NDR ta tafi da RDPC, ta samu majority a majalisa. Shi Bello ina da 78, 70 biyu babu. A 70 biyu babu shi nan ya isa 'yan hamayyan da ba su a cikin gwamnati, ba su a cikin majalisa, su dafa mishi baya. Shi suka yi fatali da shi, suka bar shi shi kadai yana hamayya a cikin majalisa.
To Muhammad Sadisu, idan na fahimce ka, kana nufin cewa rashin haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin jam'iyyun adawa shi yake bawa Paul Biya damar ci gaba da mulki?
Shi ke ba shi dama. Da tun da farko gari ya waye musu, sun san cewa haɗin kai shi ne farko. Yanzu misali akwai wata ƙasa a kan iyakanmu da mu da ita. Kaga zaɓen su shekara 8, manda shekara 4 ne. Da an yi manda shekara 2 suke neman waje tsaya ya tsaya ya takara da wanda yake kan mulki. Shi kuma wanda yake kan mulki yana neman ya sanja waɗanda za su tafi don ya kare sabon takaran shi, don su so biyu suke yi. Mu nan kuma dinga yi ne har Allah, ran da Allah zai raba mu.
To ga nan dai wasu jam'iyyu sun haɗe ƙarƙashin ɗan takara Issa Tchiroma Bakary, jam'iyyu shida ne zuwa bakwai ma dai yanzu suka kai. Wannan mataki zai iya tasiri wajen ganin an kawar da gwamnatin Paul Biya a ranar 12 ga watan Oktoba?
Kai dai abu ɗaya ne da za mu ce Issa Tchiroma yake yi, Yana ta mana da hankalin yara cewa su tsaya da kyau, su je su yi rajistan zaɓe. Idan baka yi rajistan zaɓe ba, mai nuna cewa za ka yi zaɓe? Domin zaɓe a Kamaru ba dole ba ne, ganin damanka ne, ko kuma jam'iyya ta kawo maka ra'ayi mai kyau za ka zaɓe ta. To she mu ce muna fatan cewa zaɓen konsala mai zuwa da zaɓen 'yan majalisa zai yi ƙarfi da gaske.
To shi ma Bello Buba Mai Gari na jam'iyyar UNDP, shi ɗin ma ana gani cewa ya shawo kan waɗansu shugabannin jam'iyyun siyasa da waɗansu ma 'yan takara har suka janye suka bashi wannan dama. Wannan ɗin ma ba zai yi tasiri ba?
Tasirin shi sun zo karatu ne, domin idan ka ga shi a Kirimuna wata jam'iyya ya shiga ya fito, ya zo da ya zo kuma shi sake su a tsakiyar kasuwa, ya zo ya kama Bello. In ka ga shi kuma wannan matashin shi ma Fal ne Bizigi, yana daga cikin wanda suka fara yin accord ɗinsu da RDPC, ya fita ya zo yanzu ya kafa wannan shi ma matashin, wannan matashin shi ma ya zo. Yanzu me za mu ce? Mu ji ranar cin kasuwa, ranar da zaɓe za ta bayyana kanta.
Wannan rashin samun ɗan takara ɗaya tilo daga ɓangaren adawa ihun ka banza ne kenan game da yunkurin da suke na gani cewa sun ga bayan mulkin shugaba Paul Biya.
Kaji dai wanda suke daga cikin waɗanda jigajigai na RDPC abin da suka faɗa haka ne. Ita shugabanci ba lokacin da tun zaɓen farko wancan zaɓe ba cikin lokacin da aka ce an kira za a yi zaɓe ake neman haɗin kai ba. Kafin a kira zaɓe ake neman haɗin kai, don kowa yana da ra'ayin shi, jam'iyyan shi. In kawo nawa ka kawo naka, mu haɗu mu zauna mu mai da shi kundi ɗaya. Ba a wai lokacin da za a tafi zaɓe ba ne za a ce an haɗu za a mayar da tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A yaushe za a je yiwu? Babu dama.
Dr. Usaina Fati Umaru, an san cewa dai mata da matasa su ne ƙashin bayan lashe zaɓe a kowace ƙasa ne ma ba dai a nan Kamaru ba. A wannan karan kina gani cewa matasan nan kuwa sun shirya wajen tunkarar zaɓen nan? Wai shin sun yi rajista yadda ya kamata?
Mata sun rubuta sunansu sosai a filin zaɓe. A somi-somi suna ɗan jan jiki da baya, amma an yi musu magana, an nuna musu mahimmancin zaɓe. Sun je sun rubuta sunansu kuwa sosai. Yanzu kuma ana yi musu mahimmancin su je su ɗauki karta, kuma suna ta tafiya.
To su matasa kuma fa?
Matasa ma sosai suna jin daɗi ma.
To amma irin wannan yanayi ba kya gani cewa su mata da matasan ɗin ba su da wayewar kai, saboda haka wannan ɗin zai iya tasiri a ranar zaɓe, ba za su je su kaɗa ƙuri'a ba?
Wayewan kansu a da ne ba su da wayewan kai. Daga baya na ai mata yanzu sun yi wayo. Lokacin da Paul Biya ya hau mulki, mata ba su a cikin abin nan. Shine ya jawo ya sassaka mata, aka soma ganin mata a kan abubuwa. Yanzu sun yi wayo, hankalinsu ya waye, sun san me suke yi. Sun san me suke sare da mata da matasa duk sun san abin da suke a yanzu haka.
To amma idan aka ga gwamnatin Biya da mukarrabansa dukkaninsu shekarunsu sun fara turawa, saboda haka matasa na gani cewa suna tura mota ne a bar su da hayaki.
Ba za su tuna hakan nan ba, domin university da aka sassaka a garin nan, a da university guda nawa ne? Da university guda ɗaya ne. Shi ya zo ya gaggara, to da ya ƙaƙƙara university nan saboda matasan nan su samu, in sun samu bac ka su zauna a unguwa su yi shakiyanci, su yi shaye-shaye, saboda su ƙara ilimi, su ci gaba akan neman abin sanin su. Saboda haka matasa ba su ganin su a baya a cikin abin nan. Kuma a cikin politik ɗin ma za ku ga matasan da aka ɗauka aka sassaka a su section suna da yawa. To mu ma alhamdulillahi dai mun kai wani matsayin ɗin a maganan ilimi, kuma muna jin daɗi don na bayan mu ma suna biyo mu, a ƙannin mu ma suna biyo mu a baya.
To Farfesa Uba Ali Muhammad, kusan hankali ya karkata ne kan arewacin Kamaru, kasancewa akwai 'yan takara guda biyu da suka fito daga wannan yanki, kuma dukkaninsu sun kafa ƙawance iri daban-daban. Wai shin wannan zai iya tasiri?
Arewacin Kamaru na da matsayi na musamman a tsarin zaɓen ƙasan Kamaru. Zan ba da misali, A zaɓen shekaran 2018 shugaba Paul Biya ya lashe zaɓen da kaso 71 a kan ɗari. Shi aka nuna cewa waɗanda suka jefa mishi ƙuri'a a kaso 47 daga arewacin Kamaru suka fito. To duk jama'a sun saka a kan arewacin Kamaru ne za ta kada Paul Biya bana. Yanda aka yi mai wato saɓanin zaɓen da ya wuce, fitowan 'yan takara biyu daga arewacin Kamaru a wajen 'yan hamayya ya tabbatar da faduwan Paul Biya ne.
To amma kasancewa shi Bello Buba Mai Gari na jam'iyyar UNDP da kuma shi Issa Tchiroma Bakary, wanda a yanzu ake ɗauka kamar cewar shi ne shugaban 'yan hamayya, dukkaninsu sun fara jerawa da Biya, sun yi minista na shekaru bila adadin a gwamnatin Paul Biya. Baka gani cewa wannan zai iya kasance musu na ƙasu, kuma su ma ɓangaren da ke mulki za su iya amfani da wannan makami wajen shafa musu kashin kaji?
Babu shakka, domin ɓangaren jam'iyya mai ci su suna nunawa wa'annan shure-shure suke yi da ba ta hana mutuwa, domin watanni biyun da suka wuce nan suna cikin gwamnati, suna kare muradun gwamnati, suna magana da yawun gwamnati, suna dafa ma shugaban ƙasa Paul Biya. Ya aka yi kwatsam za a ce sun juya sheƙa, sun sanja yanayin siyasan? To wato a wajen jam'iyya mai ci wannan nan ba wani abu ba ne, shugaban ƙasan Kamaru zai lashe ƙuri'un arewacin Kamaru.
To Abubakar Garba, memba a majalisar koli ta jam'iyyar CPDM ko RDPC da ke mulki a Kamaru. Kusan tun lokacin da aka fara yaƙin neman zaɓe ba a cika ganin shi shugaban ƙasa ba kuma ɗan takarar ku ba, kuma har yanzu ko da a yaƙin neman zaɓe ake yi ba a ji ɗuriyarsa ba, in ban da ku ya ku yan wato waɗanda kuke riƙe da manyan mukamai a wannan jam'iyya ne. Wannan ɗin ba yana daɗa nuna rauni da shi shugaba Paul Biya yake da shi ba ne a fagen siyasa, musamman ma dai a wannan yanayi da ƙasar ɗin ne da ke da matasa fiye da kashi 70 cikin 100 waɗanda suke da ƙarancin shekaru?
Alhaji Awal, na riga na gaya maka tun a baya, mu ba jam'iyya ne na kide-kide da raye-raye ba, muna aiki. Kuma ran da za ku san aikinmu sai lokacin ran da aka yi zaɓe aka gama za ku ji aikin da muke yi.
To yanzu shi Paul Biya ɗin ma dai ba a ganin shi in banda ya je ƙasashen waje sannan kuma ya dawo, in ma dai zai yaƙin neman zaɓe bai fi guri ɗaya ko biyu ba. Saboda haka har yanzu mutane ba su gane irin manufofinsa ba. Menene ita jam'iyyar ku da ɗan takarar ku Paul Biya za su yi a nan gaba?
A nan gaba muna da program da yawa na ƙasa. Za mu continuity ne a gurinmu, ba abin da ne za mu ƙirƙiro sabo ba. Abin da muka soma yi shi za mu gama. Kuma in ka gani duk takardun da aka fitar na campaign mu, continuity muka saka. Kamar matsala abin da kuke cewa ake ce Paul Biya ya tsufa, ya tsufa. Ɗan takarar da suke nan a Kamaru, wane ke da shekara 50? Mutum ɗaya ne. Sauransu duka 70, duk da Paul Biya shekarunsu ɗaya. Duk tsofaffi ne suke tafiya. Amma namu tsohon shi yake da hankali. Hankalin shi ne saura, shi ya san abin da yake yi. Na ce maka kuwa zai fita, zai tafi Marwa. In ya dawo Marwa, zai je Duwala, zai dai ɗan tafiye-tafiye. Saura kuwa jam'iyya ne. Mu muna da abin da ake faɗa organisation. In ko bai fita ba, masu yi suna nan a sunan shi, ba dole ne sai an bayyana shi ba. Shi kan aikin shi ya ɗauki sarauta, ya gudanar da sarauta. Masu neman shi aiki ya zama ya ɗauki sarautan kuma mu ne sojawan shi na campaign. Ba shi ba, ba mu da ajin shi a filin campaign.
To Dr. Usaina, akwai wani abin da kike gani ne cewa matasa suke buƙata su yi la'akari da shi wajen kaɗawa ɗaya daga cikin 'yan takara 12 da ake da su a Kamaru? Menene matasa suke so a yi musu, ko kuma me za su so ɗan takara ya yi musu kafin su zaɓe shi?
Za ka ji matasa da yawa suna ce muna son aiki, muna son aiki, amma abin da ba su sani ba, wanda suke ce ya ɗauki mulkin nan ya ba su aiki, wayo ke musu. Domin ba haka ake tashi a ba mutum aiki ba, a hankali ake ba mutum aiki. Ka nuna mishi hanyar da zai zo ya samu aiki, ka saka shi a sukulu ya zo ya samu aiki. Ba hakan nan za ka tashi ka ba shi aiki ba, amma su 'yan abin nan ɗin sun san ga abin da yara suke so, sai su zo suna gaya musu wannan a kamfani.
To amma ke me za ki so Ɗaya daga cikin 'yan takarar nan ya yi miki domin ya inganta halin rayuwarki daga yanzu, da ke da ƙannenki da ƙawayenki da sauran 'yan uwanki?
To, abin da za mu so, aka ce in ka ce ka gode, wato kenan kana so kuma fiye da haka. To muna so kar 'yan bayan mu su zo su wahala, su zo daga sun zo su samu buɗin hanya su ci gaba a rayuwansu.
Sadisu Muhammad, tsohon ɗan siyasa da ka yi gwagwarmaya sosai a baya a fannin siyasa. Amma me yasa har yanzu jam'iyyun adawa, musamman ma dai 'yan takararsu, suke ta korafe-korafe ne dangane da wannan yaƙin neman zaɓe, musamman ma dai abin da ya shafi irin kuɗi na tallafi da gwamnati ta saba bayarwa?
Abin da zan sanar da kai cewa tun da farko suka rasa hanya. An rasa hanya, an rasa jagora, dole kuma abu ya ɓaci. Su suka ɓata, su ne kuma yanzu suke neman su gyara. To gyara ɗaya ne da zan ce da kamar suke yi ta da hankalin yanzu matasa, ko da yake matasa kamar da ita Farfesa ta faɗa. Matasa hankalinsu ya tashi da son siyasa. Son siyasansu kuma ba a nuna musu tun da farko cewa ka so siyasa ka yi rajistan zaɓe ne. In baka da rajistan zaɓe baka san siyasa ba.
To amma a Kamaru ma dai kamar sauran ƙasashen Afirka har yanzu kuɗi na taka rawar gani wajen kaɗa ƙuri'a. Menene jam'iyyun adawa ke yi na ganin cewa sun samu wannan kuɗaɗe kuma sun samu irin kayayyaki da ake rabawa da dai makamantansu? Wai shin wani tallafi suke samu daga gwamnati?
Wato tun da farko za su nemi ma kansu tallafi, domin ta tallafin da ya gwamnati zai ɗauki kuɗi ya baka don ka je ka karya shi? Ashe dai baka kuɗi don ya wulaƙanta ka a kasuwa.
To amma ba da akwai kaso da gwamnati take warewa ba ga jam'iyyu, musamman ma dai waɗanda suke da kujeru a majalisar dokoki?
In baka misali, yanzu kuɗin da aka ce an ba ma 'yan hamayya, ko zauren zaɓe a birnin Yawun da kawai, wannan kuɗin ba zai kai ba. Wa'anda za su shiga zauren zaɓe da sunan 'yan hamayya sun zo ne su kare ƙuri'a, har daga safiya ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 6, wannan kuɗin ba zai kai, ba zai ishe su ba. Domin misali, za a samu zauren zaɓe 1,500, 1,500, don an baka miliyan 15, me zai yi?
Farfesa Uba Ali Muhammad, masanin harkokin siyasar Kamaru, ya kake ganin irin kamun lodayin hukumar zaɓe ta ELECAM wajen shiryawa, wajen fitar da irin katin kaɗa ƙuri'a? Wai shin a iya cewa suna cikin shiri duba da irin kurakurai da wannan hukuma ta tafka a baya har ma ya kai ga ɗage zaɓe a wasu lokutan?
Ministan harkokin cikin gida ya yi bayani, ya ce gwamnati na dafa ma ELECAM a bata dukkan abin da take buƙata har su tafiyar da zaɓe mai inganci. ELECAM ita ma ta faɗi haka. Har kuma yanzu 'yan adawa ba su nuna waɗansu ƙorafi hakan nan na cewa zaɓen nan bai je haske ba. Sun ma tabbatar da a yanda ake tafiya za a je a jefa ƙuri'u, za su kasa, za su raka, za su tsare, kuma za su ci zaɓe. To ni a ganina zaɓen nan je iya a daidai wa daidade, a daidai gwargwado ya yi haske.
To Abubakar Garba na Majalisar Zartaswa ta RDPC ko CPDM, idan ɗan takararku ya faɗi zaɓe, za ku iya amincewa da wannan shan kayi har ku kira abokin adawa da ya ci zaɓen ɗin ku yi masa barka da arziki?
Wannan ba zan amsa maka ba don ba za mu faɗi ba. Magana mu faɗi kan babu. Kai kam Allah ba mu sa'a mu ci.
To Muhammad Sadisu, duba da yanayin da ake ciki, kana gani cewa idan 'yan takara na ɓangaren adawa suka faɗi zaɓe za su amince maimakon ƙorafe-ƙorafe da suke yi da ke kaiwa ga wani tashin hankali ko kuma ce ƙwarya-ƙwaryar tashin hankali bayan zaɓe lokacin sanar da sakamako?
Eh, shin sanar da kai cewa wanda ya yi kuka shi ka ya kan shi. Domin me? Ai yan hamayya 100 ne da wani abu aka yi, ba taɓa yi a Kamaru ba shi a wannan lokaci. Ba a daga cikin 100 ba wani abu aka tsamo 12. A 12 yanzu bayan haka kuma aka ba kowa ya ɗauki ya kama abokin tafiyan shi. Tun da ka kama abokin tafiyan ka, ka riƙe kuna tafiya, yanzu ƙorafin me za ka kawo? Ka yadda da komai ya haɗu, an tafi, yanzu babu dawowa.
Allah ya ba ma mai rabo sa'a. Allah ya sa kuma zaɓe ya wuce lafiya, a yi irgan zaɓe lafiya, kamar da abokin Profesa ya faɗa cewa komai ta haɗu. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaki ƙasarmu a zauna lafiya.
To amin summa amin Muhammad Sadisu, tsohon ɗan siyasa na ƙasar Kamaru. Kai ma godiya gare ka Profesa Uba Ali Muhammad, malamin falsafa kuma mai nazari kan harkokin siyasar ƙasar Kamaru. Ke ma muna godiya gare ki Dr. Husaina Fati Umaru. Haka kai ma Abubakar Garba, memba a majalisar koli ta jam'iyyar RDPC da ke mulki a Kamaru. To masu sauraron mu, da haka ne za mu dasa aya a wannan shiri na ra'ayin malamai, wanda a yau ya zo muku daga Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru. A madadin kowa da kowa na nan DW Hausa, Muhammad Awal Balarabe yake muku fatan alheri daga nan Yawunde na ƙasar Kamaru.